Magana ta satar kuɗi babu ita a wannan lokaci. Magana ta sharholiya, sharholiya, mutum ya je ya baje riga ya ce shi sai shi, sai shi, sai shi kaɗai, ba dai a wannan gwamnati ba. Magana ta cutar da talakawa ba dai a wannan tafiya tamu ba, insha Allah. Saboda haka babban abu da yake gaban ku a matsayin ku na wakilan al'umma shine ku jajirce, ku hana idanun ku bacci, ku ƙyale su su je su bacci, su da suka ɗora muku wannan nauyi. Ku kuma ku jajirce ba dare ba rana, ku tabbatar da cewa kun kai musu ayyuka na alkhairi, musamman harkoki na raya ko kuma inganta rayuwarsu. Harkar ilimi ita ce a gaba, harkar kiwon lafiya, harkar taimakon matasa na dukkan mazaɓu, harkar samar da abubuwa na noma, da harka wacce za ta taimaki mata da matasa na ƙananan hukumomi da kuma mazaɓu yadda za su samu tallafi su dogara da kansu. Saboda haka, bayan wannan taro da za mu yi, ina fata, ina addu'a kowane kansila mai albarka zai koma mazaɓarsa ya yi ƙoƙarin binciro da ayyuka, dubawa me yake so a yi a wannan mazaɓa ta